أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 2 ga watan Zulhijja a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 55. Mala ya ce babun la yustashfa'u billahi ala khalqihi. Babin da yake bayani akan cewa ba a gama Allah da halittarsa, ma'ana ba a cewa Allah kai mun dan wane, ba a faɗar haka, amma ana iya cewa wane kai mun dan Allah. Ina fata an fahimci bambancin. An Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Jubairu dan Mut'im, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ja'a a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kalmar a'rabi ana nufin mazaunin karkara, ko balarabe ko ba balarabe ba. Waɗansu sukan ce a arabi wai balaraban ƙauye, wannan kuskure ne a larabci. Kalmar a arabi kawai tana nufin mutumin ƙauye, balarabe ne, bahaushe ne, ba indiye ne, ba ture ne, nyamuri ne, ko ma wane ne. Shine Allah ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Da haka dai kalmar a'rabi mutumin ƙauye guda ɗaya, al-a'rab mutanen ƙauye da yawa, an gane ko? To wani mutumin ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, nuhikatil anfusu, zuciya ta wahala ko rawuka sun wahala sun salwanta. Shi yasa a wata ruwayar a madadin nuhikat sai ya zo da lafazin jahidatil anfusu, daga aljahadu bi ma'anar ta'ab. Lallai rawuka sun wahala, mutane suna cikin tsanani, an jigata. Waja al'iyalu, iyalai suna cikin yunwa. Kalmar iyal asali kalmar larabci ce, bahaushe ya aro yake cewa iyali, an gane ko? Amma asalin kalmar al'iyal kalma ce ta larabci, kuma ta zo a ƙur'ani. Zalika adna Allah ta'ulu, ay Allah yakthura iyalukum, wa ma yadril ganiyu mata ya'ilu, wa ma yadani al-faqiru mata ginahu. To daka dai al'iyal ana nufin iyalai. Waja al'iyalu, iyalai suna cikin yunwa. Wa halakatil amwalu, dukiya ta halaka. Me ake nufi da dukiya ta halaka? Ana nufin hatta dabbobi suna mutuwa saboda babu abinci, ana fari. Domin idan ana fari ana yunwa, ba ɗan adam ne kaɗai yake wahala ba, dabbobi ma suna wahala. Domin da ɗan adam da dabba duk hanyar da muke samun abinci iri ɗaya ce, ita ce in ruwa ya sauka aka yi noma ko ciyayi suka fito, to daga nan muke samun abinci. Shine Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abba, sai ya ce mata'an lakum wa li an'amikum. Daka abincin mutum da abincin dabba duk yana samo asali ne daga saukar ruwa. Idan ruwa bai sauka ba aka shiga fari, to yadda mutane za su ke mutuwa saboda yunwa, haka dabbobi ma za su rinka mutuwa saboda yunwa. To da haka wannan mutumi ya kawo annabi ƙara cewa ana cikin wahala, iyalai suna yunwa, dabbobi suna halaka. Kalmar amwalu a nan ana nufin dabbobi, wanda wannan ya nuna maka kalmar amwal wanda jam'i ne na mal, ba kawai ana nufin kuɗi ba a larabci, a'a, ana nufin dukkan wani abin da yake a matsayin kuɗi ko shi kansa kuɗin. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce almalu wal banuna Zinatul hayatid dunya, dukiya da 'ya'ya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Da haka kalmar almal ma'anarsa shine dukiya, ba wai cash kuɗi ba. Da haka dukiya ta ƙunshi kadara, ta ƙunshi kuɗi ruwansu, ta ƙunshi dabbobi. To da haka wannan shine asalin ma'anar kalmar almalu, wanda jam'inta a larabci shine al'amwalu. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Kaga wannan duk aqsam ne na almal. To da haka ya ce wa halakatil amwalu, dukiya kuma ta halaka, yana nufin dabbobi ma suna mutuwa. Fas tasqilana, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa mu sha, shine al-istisqa, addu'ar neman ruwa, dalabus suqya. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar. Annabawa sun kasance a rayuwarsu in ana fari, mutane sukan zo wajensu su kai musu kuka da niyyar su yi musu addu'a, su roƙa musu Allah ruwa ya sauka. An gane ko? To kuma wannan yana nuna maka fari ba yau aka fara ba, har a zamanin annabi ana fari. Wahalar rayuwa ba yau aka fara ba, har a zamanin annaba ana me wahalar rayuwa. Amma sau da dama wani sai ya ɗauka idan ana tarihin annabawa su kawai nama suka rinka ci, suna karya ƙashi, suna shan madara. A'a, wahalar da annabawa suka sha mu ba za mu sha ɗaya bisa ɗarinta ba ma. Ina fata an gane. Kuma mu gane sababin da ke jawo fari a da shine a yanzu, sai dai abin da ba a rasa ba. Me yake jawo fari a da? Saɓan mutane ne yake jawowa. An gane ko? Inda mutane za su ba Allah, ya ce zan saka musu ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma idan suka kifa sai mu riƙe. Wa allahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. To ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an yi fari, saban mutane ke jawo shi. Ko a yanzu in an yi fari, saban mutane ke jawo shi. Sai dai ƙaruwa akan nada akwai cin amana la'alla ta kowane ɓangare. Talaka ya ƙiye abin da ya dace, shugabanni kuma suna ta zalunci. Shikenan, ƙwaryar sama tana guga ta ƙasa. Zaluncin ƙanana yana jawo na manya, manyan azzalumai sun danna ƙananan azzalumai. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Daka Ubangiji ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta faru a ban ƙasa, a tudu da kuma a cikin teku, saboda abin da hannun mutane ya ja. Li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah yana haka ne dan ya dandana musu shashin abin da suka aikata dan ko sa dawo kan daidai. An gane ko? Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da haka mu gane wannan. Rashin sanin wannan yakan sa muna ta bidin-bidima a wani waje, kwata-kwata ma ba mu kama hanyar gyara ba. Yanzu duk lokacin da wasu abubuwa suke faruwa na zalunci, mutum baya tuntuɓar kansa, baya ganin laifin kansa, sai ya rinka jefa laifin akan wasu. To baka kama hanyar gyara ba, domin hanyar gyara shine ka san inda matsala take. In baka san inda tayarka take fitar da iska ba, ta yaya za ka yi mata faci? Ba za ka iya ba. In baka san ina yake maka ciwo a jikinka ba, to wani magani za ka sha? Tashe baka kama hanyar warkewa ba. Amma sai ka gane kai ne yake ciwo, to an ci rabin magani. Kafa ce take ciwo, an ci rabin magani. A'a, ga inda tayar ta huje, inda aka tayar ka kaya, to an samo bakin inda za a liƙe. Amma da yawa daga cikin mu yau a rayuwa, duk wahalar da muke ciki ba mu ma san a ina matsalar take ba. Yanzu zaka sha mamaki, dan hakika mai cewa kowa Allah ne sai ya rinka zagin wai azzalumai sun saci kuɗi, tare da zaluncinsa ya fi na kowa fa. Zaluncinsa ya kai sama ta rushe. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda anda awli rahmani. To haka kirista, yanzu kirista zai buɗe baki ce ana zalunci, corruption, bayan shine babban dan corruption. Yana cewa Allah yana da ɗa. Cewa Allah yana da ɗa yana fusata Allah ya riƙe ruwansa daga sama, ya jefe mu da ƙuncin rayuwa. Wannan zaluncin ya fi zaluncin yanka mutane a sha jininsu. Wannan zaluncin ya fi zaluncin satar kuɗin gwamnati. Ka ce kawai Allah yana da ɗa. To.
Amma yanzu wani idan kana magana irin wannan sai ce ku kun shigo mana da magana addini kaza, ƙarya kake. To baka san ma ina matsalar take ba. Wai duniyar daman me aka zo yi? Addini aka zo yi. Da haka in addini ya daidaita, duniya za ta zauna lafiya. Amma matuƙar addini yana cikin matsala, wallahi duniya ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ina faɗar wannan a babin mubalaga. Wallahi ko mala'ika Jibrilu ne shugaban ƙasar Najeriya, abin da muke a Najeriya a yau haka za mu girba, haka za mu gani. Kaga dai ƙarshen nagarta kenan, a ce mala'ikan da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, in su suke mulkan mu a yau a Najeriya, wallahi a halayya irin tamu, irin halin da muke ciki shi za mu samu kanmu a ciki, ba canji. Saboda ba mutum ko halitta ne ke canja lamurra ba, Allah ne mai canjawa. Shi kuma ya sa ka'idoji: in kun yi kaza zan muku kaza, in kuka ƙi yin kaza to ni ma kuma ba zan yi ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da sa ku a kunci in kuna gode masa, in kuna yin abin da yake so? Allah yana da kuɗin nan ba kuma buƙatar su yake ba, yana da abincin nan shi ba ci yake ba. Abin da ya ce kawai ku yi min daidai in ba ku, sai kuka ƙi. Yo, ba wai Allah ba, kai kanka kai wa kanka adalci. Kai ne kake da almajiri a gidanka mai zuwa yayi shara, ya zubar da ƙasa da bola, yayi kaza ya kaza dan a bashi abinci, sai ya ƙi zuwa, sai da lokacin da abinci ya girka ya sauka sai ya zo, sai ka bashi. Kai ba halittarsa kai ba, dan wasu ne da girmansa ka gan shi, amma ka sa masa doka ya saba, ka hora shi. To ina ga Allah da shi ya samar da kai daga babu? Da haka mu gane duk rigimar duniya addini ce. Dan shi Allah ya yi duniya, dan shi ya halicci halitta. In wannan addinin ya tsayi daidai, mutane za su zauna lafiya. Matukar addinin nan zai rinka samun matsala, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Da haka mu daina wani kame kame muna biye biye. In ɗan siyasa ne, in jam'iyyarsa ta faɗi mulki, ya ce ai jam'iyya kaza ce. In ƴan ɓangare ne, in ba ƙabilar su ce take mulki ba, su ce ai ƴan ƙabila kaza ce. Duk shirman banza muke yi, ɓata wa kanmu lokaci muke, yaudara ce. Ga wani abu ne akan matar sarki. Yanzu lokacin da gwamnatin da take ci a baya take ci, ɗan arewa ne yake mulki. Mun ɗauka da ya zo matsalolinmu za su warware, ko ba haka ba? Da ya zo sai muka ga ba su warware ba. Kafin shi ɗan kudu ne yake yi, ba musulmi ba, ana wash wash wash, kuma jam'iyya ce daban ta tafi. Ɗan arewa ya zo kuma musulmi, an daina wash ɗin? Yanzu musulmi ba ɗan arewa ba, ɗan kudu ya zo, kun daina wash ɗin? To haka za ku yi ta yi, wallahi haka za a yi ta yi. Mu daina ɓata wa kanmu lokaci. Wata jam'iyya ta haɗu, wasu gungun mutane su haɗu, wasu su kaza, ba a nan gizon yake saƙa ba. Idan yau sun tattara a jam'iyya kaza, da sun ci buƙatar su ta zo ƙarewa, sai su sake addungure, sai su koma wata jam'iyya. Kai kuma talaka ai ta wasa da kai. Kai baka gyara alwala ba, baka gyara sallah ba, baka ci tuwon shinkafa ba, baka sha wutar lantarki ba, baka sha AC ba, baka karya kashin kaza ba, baka sha magani a asibiti ba. Ba ka ga Allah, ba ka ga allaro. Ka wuni kana a sai kwakwa, kuma kana cin kwakwa, kuma in baka yi wasa ba ka je lahira ka ci kwakwa. Allah ya tsare. Da daka dai waɗannan bayan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda sahabban Annabi Musa su ma lokacin da aka yi fari suka zo wajen Musa suka ce, ya Musa, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Shine Allah yake ba mu labari, wa idhistasqa Musa liqaumihi, tuna yayin da Musa ya zo roƙa wa mutanensa mu ba su ruwa. Wannan ya nuna maka annabawa ba su suke ba da ruwa ba. Wa ke ba da ruwa? Allah. Sai dai su suna wucewa gaba su roƙa, sai Allah ya bayar. An gane ko? To wannan ya saba wa da abin da aka gada a ƙasar Hausa na za ku ga har yanzu a wasu ƙauyukan da ilimi bai je ba ana irin wannan. Idan ana fari sai maza su sa kayan mata, mata sai su sa kayan maza. Wannan maguzanci ne. Sai a fito gari ana ihu, ko a hau wani dutse ana ruwa halilu, ruwa halilu, mai wandan ruwa, mai rawanin ruwa. Waye to halilu mai wandan ruwa, mai rawanin ruwa? Wannan ba shine addini ba. To sannan ya nuna mana shari'ar istisqa'i, addu'an neman shan ruwa, a zamanin Annabi Musa an yi ta, mu ma a yau ana yin ta. Ba musulunci shari'ar Annabi Muhammadu ne ya fara zuwa da istisqa'i ba, tuntuna ana istisqa'i. An gane ko? To da haka dai sahabbai suka ce da Annabi, fastasqi lana, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa, fa inna nastashfa'u billahi alayka, mu muna gama Allah da kai. Suka ce wa Annabi, Mu muna gama Allah da kai, irin abin da yau za ku ji ana cewa Allah dan annabi. Yanzu kwanan nan wani Alhaji ya je aikin haji, ina ganin kun ga bidiyon sa ko, da himma Shehu, da himma Shehu. An sauka ma daga annabin, da Shehu ake. Daman wannan shine abin da muka sha gaya muku. Da abin da za ku ga shehunnai suna tada jijiyar wuya suna cewa aiwa annabi, ƙarya ne, a fili ne suke cewa aiwa annabi, amma a ƙarƙashin ƙasa kansu suke cewa aiwa. Za ka ji suna cewa to ai su shehunnansu ma su ne annabinsu a wajensu, ai su suka haɗa su da annabi. To ya za a yi dan mutum ya haɗa ka da annabi shi ya zama annabin? Daman annabta shine kawai in haɗa ka da annabi shikenan ni ma na zama annabi? Ai na aka yi haka? To da ka dai wannan sahabi ya ce sai muka ce da annabi fa inna nastashfa'u billahi alayka, mu muna gama Allah da kai yayi mana ruwa dan kai, wa nastashfa'u bika ala Allah, kuma muna roƙon Allah, muna roƙonka kai ma dan Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, take sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce subhanallahi subhanallahi. Manzo Allah yana ta faɗar subhanallahi, domin idan abu ya bawa annabi mamaki ko ya ɓata masa rai, ko ya ce Allahu akbar ko ya ce subhanallahi. Da haka manzo Allah ya ta faɗa. Mai ruwaya ya ce fama ya zalu yusabbihu, annabi bai gushe ba yana ta subhanallahi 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 hatta urifa zalika fi wujuhi ashabihi, har sai da aka gane haka, sahabbai suka gane annabi bai ji daɗi ba, rashin jin daɗin ya kai rashin jin daɗi, su ma sai da suka taya shi ɓata rai, su ma duk damuwa ta bayyana a fuskar su. Thumma qala, sannan sai annabi ya juyo ya kalli wannan mutumin ya ce da shi wai haka kai canka tur da wannan abu da ka faɗa. A tadri mallahu, ka san ko waye Allah? Ba a cewa Allah dan wani, ya fi ƙarfin wannan, sai dai shi wanan a ce dan Allah, domin a ƙa'ida in ka ce dan wani yana nufin wanan nan shine gaba. An gane ko? Yanzu a Hausa ba muna ce kai mun dan iyayenka, saboda me? Su ne gaba. Amma yanzu ka je wajen uba ka ce kai mun dan wani ɗanka, in kai haka kayi gwaranci, ko ana yi a Hausa addini ba a yi. Allah ya fi ƙarfin ka ce masa dan wani, ma'ana yana tsoron wanan ko kuma wanan gaba yake da shi? A'a, kowaye bai wuce ka ce masa dan Allah ba, amma shi Allah ya wuce ka ce masa me? Dan wani. Ku ga dai wani irin manzan Allah wanda ba a yi ba ba za a yi ba ka masa, amma dan shi aka ce fa an gama Allah, an ce Allah dan annabi, muna gama ka da annabinka, amma ku ga abin da annabi ya yi. An gane ko? To da haka manzo Allah ya ce da shi kai can ka tur da wannan magana da ka faɗa, a tadari mallahu, ka san ko waye Allah? Inna sha'anallahi a'zamu min zalika, girman Allah ya wuce ai masa haka. Allah ya fi ƙarfin ka ce masa Allah dan wani. Annahu la yustashfa'u billahi ala ahadin, ba a gama Allah da wani cikin mutane. Rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. An gane ko? Wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin littafin Qurratul Uyun, malaman hadisi sun ce hadisi ne sahihi, wasu kuma sun ce hadisi ne hasan. Amma Imamu Abu Dauda da kansa ya yi magana akan sanadin hadisin. Ala ayyati hal, mala ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, inkaruhu, yin gyaransa sallallahu alaihi wasallam ala man qala nastashfa'u billahi alayka, ga wanda ya ce muna gama ka da Allah. Annabi yayi inkari. Inkari shine tsawatarwa, fada fada. An gane ko? Da ku abin daidai ne annabi zai fada kai, zai tsawatar. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kaga an yi yayi fada akai to ba daidai ba ne. In daidai ne to zai tabbatar, ko ya yaba ko ya ja baki ya shiru, shikenan. الثانية مسألة تبيو تغيره تغيرا عرف في وجوه أصحابه. من ذا الله يا canja yanayi lokacin da aka faɗi wannan maganar, saboda ta ɓata masa rai, canjawar da har sai da aka gane tattare da sahabbansa min hadhihi kalima, sakamakon ita wannan kalma. الثالثة مسألة ta uku, annahu lam yunkir alaihi qawluhu. Amma ku lura da kyau, Annabi bai Musa wa shi mutumin faɗinsa da ya ce nastashfa'u bika ala Allah, muna gama ka da Allah. Abu biyu ya faɗa, muna gama Allah da kai, muna gama ka da Allah. To sai annabi ya gyara masa me? Muna gama Allah da kai, amma bai gyara masa muna gama ka da Allah ba, saboda wannan ya halatta. Shine Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah da kuke wa juna magiya da shi. Ka ce wani bani dan Allah, yi min dan Allah, bari dan Allah, to wannan halal ne a musulunci ana yi. Amma Allah yi min dan wani, to wannan ba a faɗa. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, at-tanbihu ala tafsiri subhanallahi, faɗakarwa dangane da fassarar ma'anar kalmar subhanallahi. Kalmar subhanallahi duk da ma'anarta shine tsarkake Allah daga dukkanin tawaya da sifanta shi da dukkanin kamala, amma tana nuna mamaki, wani lokaci kuma tana nuna ɓacin rai da fushi. An gane ko? Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annal muslimina yas'alunahu sallallahu alaihi wasallam al-istisqa'a. Musulman farko sun kasance suna roƙon annabi ya yi musu addu'a dan Allah ya saukar da ruwa. To kuma wannan sunnar bata gushe ba har yanzu. Limamai a unguwa, malamai a gari, duk wani wanda ake zata masa ilimi da tsoron Allah, idan mutane suna cikin wani hali mawuyaci akan ce wani ai mana addu'a. An gane ko? To shi kuma sai ya ji tsoron Allah ya yi addu'an nan ta shari'a, kada ya je yana nemo wani lakance-lakance da surkulle-surkulle da siddabar-siddabar, babu wannan. Sai ka yi irin addu'o'in da annabawa suka yi. Sannan kuma kar ka buɗe kamfanin addu'a, gwargwadon girman buƙatar mutum gwargwadon kuɗin da za a yanka masa. A'a, amma ba laifi ba ne in mutum ya ɗauko sadaka ya baka, ka karɓa. Amma ka ware ka ce kai addu'a ka tana da girma, to kaza za ka bayar, to wannan baya cikin koyarwar addinin musulunci. Babun babi ma ja'a fi himayatin nabi sallallahu alaihi wasallam himar tauhidi, dangane da abin da ya zo na irin yadda manzon Allah ya katange shingen tauhidi, ya hana a afka masa. Duk wani abu da zai kawo matsala a aƙidar mutane da tauhidinsu, za ku ga sai da annabi ya tsawatar. To da haka wannan babin ma zai yi magana akan wasu abubuwa makamantan irin waɗannan, wanda a baya ma mun karanta da yawa irinsu. Wasaddihi ɗurƙar shirki, da irin yadda manzo Allah ya rinka toshe hanyoyin da za su kai mutane zuwa ga shirka. Duk wani abu ko da ba shirka ba ne, amma annabi ya san in an ci gaba da yi za a wayi gari cikin shirka, to sai annabi ya toshe shi. Irin abin da muka faɗa ɗin ɗazu, tun ana cewa Allah dan annabi, aka taho dan Shehu, aka taho dan wali, tun ana roƙar abin da ƙila wani ma zai iya yi, har aka zo roƙon abin da ba wanda zai iya yi sai Allah, kuma a wajen wani Allah. Ina fata an gani. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kariya ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi aqidar mutane, domin ita ce mafi girman jarin da ɗan adam yake da shi wanda zai tunkari Ubangiji da shi a gobe kiyama. Kuma manzo Allah ya tattoshe kofofin shirka bila adadin. An Abdullahi ibn Shikhiri, an karbo daga Abdullahi dan Shikhir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce in talaqtu fi wafdi Bani Amir, na tafi cikin tawagar yan kabilar Banu Amir, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muka je wajen annabi. Fa qulna, muka ce da shi anta sayyiduna. Sun je don wata buƙata, ko dai sun je su gaida annabi ko sun je su yi masa fatawa. Suna zuwa sai suka ce anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Faƙala, sai annabi ya ce as-sayyidullahu, a'a, shugaba Allah kenan. Wanda in kun lura da kyau, waɗannan kalmomin a yau su aka yi ta yaɗawa, aka yi ta yaɗawa har aka buɗe ƙofar shirka. Tun ana cewa annabi sayyidina, maulana, ko ba haka ba, har aka kai ana ɗaukar matsayin Allah ana bashi. Tabbas manzan Allah shugaba ne, amma in za ka faɗi wannan dan ka kamba bashi, wanda hakan zai iya bayuwa zuwa ka ɗauki wani haƙƙin Allah ka bashi, to ya hana. Amma tabbas annabi ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ni ne shugaban ƴan adam ba dan alfahari ba. To amma yanzu zaka ga wani yana sayyidina, maulana, kaza kaza, ita ɗaukar. To kuma tun yana gaya wa annabi zai dawo yana gaya wa shehunnai, sai ka kasa bambance ma title ɗin annabi ne ya kamata a gaya wa ko Shehu. To kun ga annabi an ce masa anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Faƙala, sai ce as-sayyidullahu, shugaba Allah ne. An gane ko? Kamar zaka ga iyayenmu Hausawa suna da irin wannan al'adar.
Idan kana gaida tsoho ka ce ya girma, sai ce girma sai Allah. An gane ko? Na farko kaga shi yayi tawaru, ya kankan da kai, ya mai da girma gawa ga macancancinsa shine Allah, domin duk wani mai girma ƙasan wa yake? Allah shine a'la, alqahiru fawqa ibadihi subhanahu wata'ala. To wasu malaman sukan ce annabi ya faɗi wannan ne dan tawaru'u. To an yadda dan tawaru'un ne, kai me yasa ba za ka yi tawaru'un ba? Kai me yasa aka ce maka sayyidina kake fufura hanci? Kai ma baka ce as-sayyidullahu ba, ko ba haka ba? Yanzu wani in yana so dole sai ya rubuta mutane sai ce ai nan ababun tawaru'u ne, da haka dan ka ce sayyidina ba laifi ba ne. Manzo Allah ya fi ka sanin daidai kuma baya kara a wajen faɗar gaskiya. Da haka tunda ya ce as-sayyidullahu, abin da yake so ya nuna mana mu guji lafazin me sayyidina, mu guji gaya masa. Domin ya faɗa a wani hadisi ƙararrai ce la tadruni kama adaratin nasara Ibna Maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona, kar ku kamba bani, ni ku sani bawa ne daga cikin bayin Allah, ku ce da ni bawan Allah manzan Allah. Kar ku yi yadda nasara suka yi wa Annabi Isa, suka ce da shi ɗan Allah, suka ce ɗayan ukun Allah, suka ce shi ma Allah ne. Ana nan ana nan tafiya ta tafi haka. To mu kiyaye wannan. Da aka wuce gona da iri wajen yabo yana kai mutane zuwa ga shirka. Shi yasa annabi yake ta toshewa, yake ta hanawa, wanda yau zaka ga da yawan mutane wannan abin ya kai su ya baro su, ko aka kai su aka baro su da shi, ko suka kai kansu suka baro kansu da shi. Ai ta ziga su, ai ta kambaba su, ai ta kaza, ai ta kaza. Na san kun gani wani shehi da yana zaune ana ce masa wanda yake so ya ga Shehu Tijjani gashi nan a zaune, wanda yake so ya ga kaza gashi nan a zaune, ka wanda yake so ya ga annabi ma gashi nan, ka wanda yake so ya ga Allah ma gashi nan a zaune. Da fa daga maulana aka fara sayyidina, yau gashi ya zama Allah gingirin a zaune akan kujera, kuma bai tsawatar ba, kuma ba kurma ba ne, ba makaho ba ne, yana ji yana gani. To wannan shine duk abin da ake gudu, kuma mun riga mun kai shi, mun shiga ruwa iya wuya. Yau har in kana faɗar irin wannan a wajen waɗansu jahilai ko masu son zuciya, kai ba ka son zaman lafiya addini. Su a wajen su zaman lafiya addini a bar kowa ya tsiyarsa, a bar kowa ya tsiyarsa, ya faɗi abin da ya ga dama da sunan addini, ya kira mana ruwa, ya kira mana bala'i. Wallahi muna zaune suke kira mana ruwa ya cinye mu. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba shine Allah mai girma da buwaya. Shi yasa za ku ga duk salatin annabi babu lafazin sayyidina. Duk inda ka ji wani yayi wa annabi salati ya sa sayyidina, shi ya ɗauko daga aljihunsa ya sa. Amma duk ruwayoyin hadisin annabi babu me sayyidina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim har izuwa ƙarshe, amma babu Allahumma salli ala sayyidina. Lafzu siyada bai zo a hadisi ba. Mutane ne suke ɗauko kansu daga aljihunsa su sa. Da haka hattara. Ƙulna, sai muka ce tunda annabi ya hana mu sayyidina, ya ce as-sayyidullahu, sai muka ce wa afdaluna fadlan, kuma kai ne ka fi mu falala, wa a'azamuna daulan, kuma ka fi mu baiwa. Faqala, sai annabi ya ce qulu bi qaulikum, ku dai ku rinka faɗa abin da kuke faɗa da waɗannan maganganun ku daina su. Duk wannan abin da suka faɗa wanne ne ba daidai ba? Babu. Annabi ya fi kowa falala, shine shugaban duk halitta, amma ya hana ne dan me? Dan kad a buɗe ƙofar da za ta kai mutane tun suna wannan har su koma suna ɗauko matsayin Allah suna bashi. Ana nan ana nan har a koma waɗansu shehunnai ana cewa to ai su ma jikokin annabi ne, su ma sun ɗosano. Wallahi ɗazun nan nake ganin wani a social media yana faɗa wai da annabi ya je fadar Allah ya yi tajalli, da Allah ya yi masa tajalli, a nan da annabin da Allah sai aka zama ɗaya. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Annabi ya zama Allah? To yanzu wannan wanda ya ce maka annabi ya zama Allah zai zo ya ce maka Shehu ma ya zama Allah. To abin da zai fi ma haka muni, zai ce Shehu ma ya fi Allah. Yau ba gashi duk muna ji ba. Shehu Barhama Allah ne, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Waka ce ba haka suke faɗa. A ce kowa ma Allah ne. Kuma wallahi wannan abin da muke faɗa muku shehunnai ne suka rubuta a littafi. Waɗannan samarin da suke faɗa a gari wallahi ba daga aljihunsu suka fito da shi ba, a littattafai suke rubuta musu aka yi.
Shi yasa har yanzu muna daɗa ƙalubale, in duk wani shehun ɗariƙa mai rawar ƙafa wanda ya ce waɗannan abubuwan ba a ɗariƙa suke ba, dan Allah ya zo a haɗa shi da ɗan anti su muƙabala. A nan za mu gane ɗan anti daga ina ya samu. Kaga sun ƙi abinda kullum muna gaya musu. Mu kuka jefe mu da cewa 'yan Boko Haram daga cikinmu suka fita, Allah ya wanke mu, mun yi muƙabala da su ba ɗaya ba ba biyu ba. Sun kashe da yawa daga cikin malamanmu, hakan bata sa mun daina tona asirinsu da faɗar illarsu ba a cikin al'umma. Kuma ƙarya ne, ba mu bane su. Kuma ku ce 'yan haƙiƙa ba ku bane, ku gwabza muƙabala da su. Kuma in kun yi haka a ga kun raba gari. Amma shi ɗan anti zai za a zo maulidin ƙasa ko zikirin ƙasa, ɗan anti ya zo, kuma ku zo, kuma a haɗu. Ku da hoton shehu a gaban ƙirjin ku, shi ma da na shehu. Ya je Kaulaha, ku je Kaulaha, a karɓe shi, a karɓe ku. To ta ya za mu gane ba tare kuke ba? Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, wasa da hankali ne na mutane. Da haka wannan magana a cikin ɗariƙa take, a rubuce a cikin littattafai take. Duk wani kwaskwarima da za a yi mata ƙarya ne. Da haka sai annabi ya ce, faƙulu bi ƙaulikum, ku dai ku ci gaba da faɗar maganganun ku da kuke faɗa, ba wa'annan ba, au ba'd qaulikum, ko ku faɗi shashin wasu maganganun ku, amma banda waɗannan. Wala yastajriyannakum ash-shaytanu, kar ku yadda shaytan ya muku shigo shigo ba zurfi. Domin daga cewa girmama annabi kake, ƙaunar annabi ce, an sani ƙaunar annabi wajibi ne, girmama annabi wajibi ne. To amma daga nan shaidan zai buɗe maka ƙofa, sai a ce duk wani abu da zaka gaya wa annabi ba laifi bane, ai annabi ma ya fi haka. Haka ake faɗa, kalimatu haqqin urida biha batil. Kalma ce wacce a wajen gama garin mutum zai ga, i to ai gaskiya ne kuwa, wani matsayi ne annabi bai kai ba? Haka ne, in dai matsayi ne na halitta ba wanda annabi bai wuce ba, amma matsayin allantaka annabi bai kai ba, annabi ba Allah bane. To a nan ne muke rigimar da kai. Kai kwa ka ce kowane matsayi. Wani zai ce wai in an ce wai in suna girmama annabi sai a ce sun wuce gona da iri, sun yi guluwi, ai su ba su ma kai ba. Ta nan shedan ya biyo masa, har ka ce wa annabi Allah ma baka kai ba, to ina zaka kai? Mahaukaci, ina za a barka ka je? To annabi da an motsa kaɗan zaka ga an aje annabi. Yanzu ka je duk wani taro da ake na maulidi wanda ya burin ƙasa, wanda ya fi tara mutane, na ba ku wannan assignment ɗin, in dai lokacin maulidi ya yi ku lura, in dai kaga maulidi ya cika mutane da yawa, to ɗayan biyu ake yi, ba wai karatun Ƙur'ani ake ba, ba wai karanta tarihin annabi ake ba, ba wai wani abubuwa na ilimi ake yada ba. In dai kaga maulidi ya cika ya tumbatsa, kuma kaga malamin maulidi yana magana ane masa kabbara, to wallahi ɗayan biyu yake ko uku. Abu na farko, yaban shehu yake. To anan ne zaka ga ana shiɗewa shehu shehu. Ɗaya kenan. Na biyu, zagin yan izala yake, to nan ma za a yi ta bashi point, yana zuwa da point. Na uku, kiɗa da rawa ake. Wannan abun guda uku su suka fi cin kasuwa, su suka fi tara mutane a wajen maulidi. Amma yau da zaka ga maulidin dattawa suna da la'ila a zaune, isu isu zaka ga an basu da turaren wuta suna gyangyaɗi. Billahi lazi samarin ba za su zo ba, kuma su ma waɗannan bana bakwai samarin ba za su je wannan maulidin ba. Bare kaga suna an basu suna ishiriniya, an basu suna alburda, za ga su da kansu fitilar arziki ma ba za ka gani ba. A ci balbal za ka ga an basu da ita, da sun gama sun raba dare wajen 12 su ma sun dan fara gyangyaɗi, sai a yi sallama sai a tafi gida. Amma ka ga maulidi an kwan an hana mutane bacci, to ɗayan ukun nan ake wallahi. Ko dai shehu ake yabo, ko kuma casu ake yi, ko kuma izala ake zagi. Me laifin izala na zaginta? Dan ta ce kar a bawa shehu matsayin annabi, annabi kuma kar a bashi matsayin Allah. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da matsayinsa, kowa aje shi a mahallinsa. To da haka manzo Allah ya ce fala wala yastajriyannakum ash-shaytanu, kar ku bari shaytan ya muku shigo shigo ba zurfi ya kai ku ya baro ku. Gashi ko yayi wa da yawa daga cikin mu, Allah ka tsare mu. Rawahu Abu Dawud bi sanadin jayyid, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi mai kyau. Wa an Anas radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anna nasan qalu, hakika wasu mutane suka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ya khairana, ya fiyayyanmu, wa bana khairina, Dan fiyayyenmu, wa sayyidana, shugabanmu, wa ibna sayyidina, dan shugabanmu. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu bi qaulikum, ku daina faɗar waɗannan maganganu, ku faɗi abin da kuke faɗa a can baya, ko dai ya nabiyallah, ko ya Rasulallah, ko ya Abul Qasim. An gane ko? Ko Abdullahi wa rasulullahi. Wala yastahawiyannakum ash-shaytanu, kada ku bari shaytan ya rinjaye ku. Ana Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu, ni Muhammadu ne bawan Allah, manzan Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba na so ku ɗaga ni sama da matsayina, allati anzalani Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya aje ni. To me matsayin da Allah ya aje shi? Bawansa kuma manzansa. Shi yasa duk waɗannan kalmomin, sayyidina, khairana, Ibnu khairina, Ibnu sayyidina, afdaluna, duk a Qur'ani babu su. Ba inda Allah a Qur'ani ya ce da annabi me afdaluna ko afdalul khalqi, tare da afdalul khalqin ne. Ba inda ya ce da shi sayyiduna ko sayyidul khalqi, tare da sayyidul khalqin ne. Amma me yasa Allah bai faɗa ba? Saboda suna buɗe ƙofa zuwa ga guluwi, suna buɗe ƙofa zuwa ga me? Shirka. To sai a kiyaye su. Shine abin da Bahaushe yake cewa bakin rijiya ba wajen wasan makawo ba ne, kuma maganin kar a yi kar a soma. An gane ko? Amma ku kalli sunayen da Allah ya kirayi annabi da su a Qur'ani, ko dai ya ce Abdullahi, wa innahu lamma qama Abdullahi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Ko ya kira shi da sunansa, Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wa ma unzila ala Muhammad. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗi abin da kuka saba faɗa, amma waɗannan bakin kalmomin ku daina gaya min su, ku bar ni a inda Allah ya tsare ni, ya aje ni. To yanzu idan ka ce ai kalmar sayyidina tana nuna ƙaunar annabi ce, in ba a gaya wa annabi haka ba kinsa ake yi, to kana nufin Allah ma kinsa yake da bai gaya masa haka ba? In ka ce in an tsayar da annabi an ce Abdullahi wa rasuluhu ko rasulullahi ko nabiyullahi, wannan bai isa ba, to kana nufin Allah ma bai yabe shi yadda ya kamata ba? To wannan shine abin da ya kamata mai hankali ya lura. Ba wani mai yabo da ya isa ya yabi annabi kamar yadda Allah ya yabe shi. Amma duk waɗannan kalmomin Allah bai masa amfani da su ba. Kuma kai ko hauka kake, ka san Allah ya fi ka san annabinsa, ya fi ka sanin girmansa, ya fi ka sanin darajarsa, ya fi ka sanin sunan da ya dace a gaya masa. Amma duk bai gaya masa waɗannan ba. To amma yau ni saboda na ce maka kar ka faɗa, saboda shi annabin ne ya ce kar a faɗa masa, dan kada a buɗe wata ƙofa a addini da za ta jawo ɓarna, ni kawai saboda ka tsane ni sai ka jefe ni da sunan maƙiyin annabi ne, maƙiyin annabi ne. Kaga wannan shine ƙarshen zalunci, Allah ya kiyaye. Rawahu an-Nasa'i bi sanadin jayyid. Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi da sanadi mai kyau. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, tahzirun nasi min al-ghuluwi, tsawatarwa mutane ga biran wuce gona da iri cikin komai. Allah ya hana guluwi, wuce gona da iri. Shine ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, ya kuma abuta littafi, kar ku wuce gona da iri a cikin addinin ku, yin hakan ba daidai ba ne ba. A wata ayar, la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haq, kar ku wuce gona da iri a cikin addini, kar ku gaya wa Allah sai abin da kuka san daidai ne, gaskiya ne. Ina fata an gane. الثانية, مسألة تبيو, ما ينبغي أن يقال أن يقول من قيل له أنت سيدنا. Abin da ya kamata duk wanda aka zo aka yabe shi aka ce masa sayyidina ya faɗa shine irin abin da annabi ya faɗa, ya ce as-sayyidu Allahu. Ko kai ne yanzu wani ya zo ya ce maka sayyidina kaza ko maulana wani, irin yadda zaka ji ana gaya wa shehunnai sayyidi wani, sayyada. To ke ma in an gaya miki, in sayyada gaske ce mai koyi da annabi, sai ki ce as-sayyidullahu. Mazala da aka ce sayyiduna sai ya ce as-sayyidu Allahu, Allah shine shugaba. Da haka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce wannan shine abin da ya kamata duk wanda aka ce masa sayyidina shi ma ya faɗa, domin haka annabi ya faɗa. الثالثة, مسألة ta uku, qauluhu, da annabi ya ce la yastajriyannakum ash-shaytanu, Kada ku bari shedan ya muku shigo shigo ba zurfi, ma annahum lam yaqulu illa alhaqa, tare da abin da suka faɗa din fa gaskiya ne, da suka ce annabi fiyayyen mu dan fiyayyen mu, ko shugaban mu dan shugaban mu, ko mafi falalar cikin mu, ba gaskiya ba ne? Amma annabi ya ce kar ku bari shedan ya muku shigo shigo ba zurfi. Abin nufi ta wannan kalmomin shedan yake jan mutane ya batar da su. Tun kana cewa annabi sayyidina, daga nan ne tafiya ta tafiya har ake cewa da annabi da Allah duk ɗaya ne. An gane ko? Amma da ka tsaya akan Abdullahi wa rasuluhu, kaga kalmar Abdullahi bawan Allah, bawan Allah ba zai taɓa zama Allah ba. An gane ko? To kuma da kace rasulullahi manzon Allah, kana nufin kuma yafi kowa falala a cikin bayan Allah. Ina fatan mun fahimci wannan. Cewa Abdullahi ya hana guluwi, cewa rasulullahi kuma ya ɗaukaka darajarsa, ya aje shi a matsayin da Allah ya aje shi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qauluhu da annabi ya ce ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, bana so ku ɗaga ni sama da matsayina. An gane ko? To wannan ya nuna maka cewa ashe annabi sallallahu alaihi wasallama akwai matsayin da ba a kai shi, shine matsayin wa? Allah. Matsayin Allah ba a kai annabi matsayin Allah. Da haka kar ku ɗaga ni sama da matsayina. Saura babi ɗaya tak mu gama kitabut tauhid. Kuma kamar yadda aka sani yau ne za mu yi hutu, sai kuma bayan sallah. Na so a ce yau mun karance shi duka ya zama mun yi sauka. Idan Allah ya dawo da mu bayan sallah, to ko dai mu sa wani littafi ko kuma dai mu ga abin da ya kamata. Na'am? Ba komai, ina da wani jawabai da zan yi, da haka sai mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.